You don't look like me.
You are the best.
You don't look like me.
You are the best.
Very ugly.
Ne diyor?
Ben diyor, ben değilsin diyor.
You are the best, bro. Vallahi you are the best. I love you.
Wannan shine mutumin da ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya ce mummuna ne sosai kuma bai yi kama da shi ba. Ga waɗanda ba su san cikakken labarin ba, ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya yi wa wani magoyin bayan da ke kama da shi ba'a, inda yake cewa mummuna ne sosai a ranar Juma'a, wato jiya kenan. A yayin da ɗan wasa Cristiano Ronaldo ke motsa jiki kafin wasan su da Al-Shabab wadda ya ƙare da ci 2-2, Ronaldo ya hango wani magoyin baya a stand inda mutane ke tsayawa ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, mutumin yana sanye da rigar ƙasar Portugal mai lamba 7 na Ronaldo a bayansa. Mutumin yake ihu yake cewa, "Kai ne mafi kyau, kai ne mafi kyau," irin yana yabon Ronaldo ɗin nan. A martani Ronaldo sai ya yi dariya ya ce, "Bro, baka yi kama da ni ba, baka yi kama da ni ba, kai mummuna ne sosai." Wannan kalmar da Cristiano Ronaldo ya furta sai jawo cece kuce. Wasu na ganin abin da yi ba daidai bane, wasu kuma na ganin kawai wasa yake yi da fans ɗin. The Athletic ta bayyana cewa shirin Carlo Ancelotti shine ci gaba da zama a ƙungiyar Real Madrid har kakar wasa mai zuwa. Dan wasa Kobbie Mainoo na shirin kin amincewa da sabon kwantiragi da ƙungiyar Manchester United ta miƙa masa, in ji The Guardian bisa ga rahoton Fabrizio. Man United za ta iya sayar da ɗan wasan wadda darajarsa ke kusan euro miliyan 70, amma har yanzu suna fata cewa zai amince da sabbin sharuɗa masu kyau, in ji Fabrizio. Bayan zura ƙwallo tare da karramawa a matsayin mafi kyawun ɗan wasan jiya, ɗan wasa Cristiano Ronaldo yanzu ya ci ƙwallaye 90 kenan tun bayan tafiyarsa ƙungiyar Al Nassr. Ƙwallaye 463 kafin ya cika shekaru 30, ƙwallaye 463 kuma bayan ya haura shekaru 30. Yanzu yana da jimillar ƙwallaye 926 kenan, saura ƙwallaye 74 kacal ya cika 1000. Gaskiya ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya cancanci yabo na musamman. Ɗan wasa Kobbie Mainoo zai dawo kafin ƙarshen kakar wasa, in ji Ruben Amorim a cewar Fabrizio. Kamar yadda kuke gani, ga yadda filin wasan Barcelona Camp Nou yake a halin yanzu. Dukkan zaɓuka a buɗe suke ga ɗan wasa Neymar Junior a lokacin bazara, yana iya komawa Turai, Sky ta tabbatar da hakan, in ji Fabrizio. Ɗan wasa Mason Mount zai dawo kafin ƙarshen kakar wasa, in ji Ruben Amorim, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Labari mara daɗi, ɗan wasa Manuel Neuer mai shekaru 38 zai kasance a jinya na dogon lokaci bayan Munich ta tabbatar da cewa ya ji ciwo a tsoka ta kafarsa ta dama yayin wasan su da Leverkusen. Ya ji raunin ne yayin murnar ɗaya daga cikin ƙwallaye da aka ci, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ruben Amorim ya ce ba zai samu irin lokacin da Mikel Arteta ya samu a ƙungiyar Arsenal ba, ya ce hakan yake ji. Wato yana nufin ba lallai bane Manchester United su iya yin haƙuri da shi su bashi lokaci sosai kamar yadda aka baiwa Mikel Arteta a ƙungiyar Arsenal. Mascherano ya bayyana cewa ɗan wasa Lionel Messi bai samu rauni ba, ya ce likitoci ne suka yanke shawarar bashi hutu don taka tsantsan, babu wata rauni da ya samu, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ƙungiyar Bayern Munich ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Joshua Kimmich kan sabon kwantiragi tare da ƙungiyar. Kocin Brazil Dorival ya bayyana cewa ɗan wasa Raphinha na da damar lashe kyautar Ballon d'Or a bana, ya ce ɗan takara ne mai matuƙar cancanta, kamar yadda Fabrizio ya bayyana. Fabrizio ya wallafa cewa a ƙungiyar Real Madrid ana ganin ɗan wasa Valverde shine mafi kyawun ɗan baya na dama a duniya, a cewar Relevo. A cikin shagalin ranar kafa ƙungiyar Real Madrid, ɗan wasa Rodrigo ya ce mafi girman ƙungiya a duniya ta cika shekara 123, ƙungiyar Real Madrid. Ɗan wasa Lionel Messi ba a ma saka shi a benci ba a wasanni biyu da suka gabata a jere a ƙungiyar Inter Miami. Ɗan wasan zai ci gaba da bin tsarin ƙungiyar domin gudun dogon jinya saboda gajiya a tsoka, in ji rahotanni, kamar yadda Fabrizio ya bayyana. Ƙungiyar Real Madrid ta karɓi euro miliyan 141 ne daga gasar Champions League a kakar da ta gabata, in ji Marca, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ƙungiyar Manchester United sun tashi kunnen doki da ƙungiyar Real Sociedad, inda aka tashi wasan da ci 1-1, yayin da ƙungiyar Chelsea suka yi nasara da ci 2-1. Mai tsaron ragan Barcelona wadda ke jinya a yanzu, ɗan wasa Marc Andre ter Stegen ya sanar da cewa shi da matarsa sun rabu, in ji Fabrizio. Kamar yadda kuke gani, an fitar da ƙungiyar mako ta gasar UEFA Champions League, wato UEFA Team of the Week. Ɗan wasa Endrick bai samu shiga tawagar ƙasar Brazil ba domin wasannin ƙasa da ƙasa masu zuwa. Haka zalika ɗan wasa Anthony shi ma bai samu shiga tawagar ba duk da kyakkyawan yanayin da yake ciki. Ɗan wasa Neymar Junior ko ya samu dawowa cikin tawagar don wasannin watan Maris. Mai tsaron ragar ƙungiyar Liverpool, wato ɗan wasa Alisson, shi ya lashe kyautar Player of the Week daga UEFA a wannan makon. Ɗan wasa Federico Valverde bai yi atisaye ba tare da ƙungiyar Real Madrid a jiya saboda har yanzu baya jin cikakken ƙarfinsa, kamar yadda Fabrizio wallafa. Ɗan wasa Pedri ya ce zai bai wa mai tsaron ragan Barcelona, wato ɗan wasa Szczesny, kyautar man of the match da aka bashi a wasan jiya, saboda Pedri yana ganin Szczesny shi ya fi cancanta da lambar yabon. Ku yi haƙuri, idan ku kula za ku ga tun da safe ban saka update ba. Abin da ya faru, kun ga muna watan Ramadan kuma jarabawa ya fara tunkarin mu. Kocin PSG Luis Enrique ya ce za su yi ramuwar gayya a filin wasa na Anfield a mako mai zuwa, ya ce ku tuna wannan. Daga ƙarshe kuma Fabrizio ya ce kocin Barcelona Hansi Flick ya bai wa ɗan wasa Dani Olmo haƙuri bayan da ya cire shi a wasan jiya.
A wasan su mafi girma na farko a wannan kakar, amma minti 20 kacal da fara wasan, ƙungiyar Barcelona suka samu cikas. Dan wasa Cubarsi ya samu jan kati, jim kaɗan bayan wannan jan katin ɗan wasa Martinez da Araujo suka samu katin gargaɗi. Malam, a ce kana da jan kati sannan 5 and 6 ɗinka suna da yellow card tun kafin a je half time. Amma kuma duk da haka Barcelona suka yi nasara. Dan wasan Raphinha ya zura ƙwallo mai ban sha'awa cikin bajinta, inda wasan ya ƙare da ci 1-0. Gaskiya muna taya Barca murna da wannan nasara da ta samu. Ƙungiyar Mikel Arteta ta kafa tarihi a gasar Champions League, inda suka zama ƙungiya ta farko da ta zura ƙwallaye bakwai a wasan waje a matakin tsallake raji, bayan da suka lallasa ƙungiyar PSV da ci 7-1. Wannan shine mafi yawan ƙwallaye da ƙungiyar Arsenal suka zura a wasa guda tun bayan nasarar da suka samu kan ƙungiyar Newcastle United da ci 7-3 a gasar Premier League shekaru 13 da suka gabata. Bayan wasan, Arteta ya bayyana cewa wannan nasara ta ƙarfafa gwiwar 'yan wasansa, ta ba su ƙwarin gwiwa da kuma amincewa da kansu. Bayan wasan jiya, Rodrigo ya ce idan ɗan wasa Valverde na iya buga wasa haka ba tare da cikakken ƙoshin lafiya ba, kamar yadda ya buga wasa jiya kenan yake nufi. Ya ce ka kwatanta irin tasirin da zai yi idan da a ce ya dawo da cikakken ƙarfinsa. Dan wasa Brahim Diaz ya ce wasa a ƙungiyar Real Madrid is unbelievable, wato irin babban gata ne. Ya ce idan ka saka wannan rigar Real Madrid, dole ne ka sadaukar da komai. Dan wasa Tchouameni ya taka rawar gani a wasan jiya, domin ko sau ɗaya ba a yi masa dribbling ba har aka tashi wasan. Gaskiya muna taya Real Madrid murna da wannan nasara da ta samu.